Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine masallacin Quba. Masallaci ne wanda adda daɗaɗɗen tarihi. Shine masallacin farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ginawa bayan ya yi hijira. Lokacin da ya hijira ya bar Makka, kafin ya isa Madina ya yadda zango nan. An ka samu lokaci, to zaman da annabi ya yi nan kafin ya isa Madina, sai ya gina wannan masallacin. Shine masallacin Quba, yana daga cikin wuraren da an kaso a ziyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi alwala daga gidansa ya zo masallacin Quba, wannan masallacin kenan, ya yi nafila raka'a biyu, Allah zai rubuta mishi lada umra. Za a ba shi lada kamar ya yi umra. Alƙur'ani ya yi magana game da wannan masallacin da mutanen wannan masallacin. Cikin Suratul Tauba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin wani masallaci da wasu munafukai sun ka gina, sun ka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya buɗe musu masallacin. Sai Allah ya saukar mishi da ayoyi suna cikin Suratul Tauba. Allah ya hana shi zuwa, ya ce wannan masallaci ba masallacin ƙwarai ba ne. To sai Allah ya ce maimakon ya halarci buɗe masallacin munafukai, sai Allah ya mai ishara da wannan masallacin da ya gina. Ya ce la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wancan masallaci da munafukai sun ka gina, sai Allah ya ce kada ka tsayu ka yi sallah cikin sa ɗin nan har abada. Ƙarshe dai annabi ya tura an ka ruguza masallacin. Wannan masallacin na munafukai shi ake kira Masjidud Dirar. To sai ya ce maimako nai, ya ce la masjidun usisa ala taqwa, masallacin da an ka assasa, an ka aza harsashin ginarsa akan tsoron Allah, min awwali yawmin, tun yinin farkon da an ka aza shi, an aza shi ne akan takawa, akan tsoron Allah da kuma da'a ga Allah. Annabi ya ce a haƙƙo an taquma fi, shi ya fi cancanta ka tsaye cikin sa kai ibada, kai sallah. Sai Allah ya ce fihi rijalun, cikin wannan masallacin, cewa da wannan masallaci na Quba akwai wasu mutane, yuhibbuna an yatatahharu, waɗanda yake suna son su tsalkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu neman tsalkaka. To kaga sai Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ishara game da ya tsaya wannan masallaci da ya gina, shine tun asalin gina shi an gina shi akan tsoron Allah da kuma da'a ga Allah. Sabanin wancan masallaci da munafukai sun ka gina da wasu manufofi waɗanda ba su da kyau. To bayan Allah ya ishara game da a tsaya masallacin a yi ibada, kuma sai Allah ya ishara ga mutanen masallacin, su mutanen Quba. Sai ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, cikin masallacin akwai wasu mutane waɗanda ke son tsalkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu son tsalkaka. Sai annabi wata rana ya zo sai ya tambaye su, ya ce Allah ya yi kyakkyawan yabo cikin Qur'ani game da ku, ya yabe ku game da cewa ya yabe ku cewa kuna son tsalkaka, me kuke aikatawa? Sai sun ka ce to mu da abin da mun ka sani, muna da makwabta Yahudawa, inda duk sun kai ba haya to suna sa ruwa su yi tsarki da ga ba haya. To shine mu kuma sai mun ka kama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine. Wa'annan duka sun tabbata ga hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka an ce Annabi yana ziyartar wannan masallaci Asabar Asabar, kuma gashi mun yi sa'a yau ranar Asabar, Allah ya ba mu iko mun ziyarce shi. An ce Annabi yakan zo wannan masallaci na Quba, wasu lokuta yakan zo Asabar, wasu lokuta yakan hau abin hawa. Don haka wannan masallaci yana daga cikin wurare masu albarka waɗanda shari'a ta nemi a ziyarta. Kamar yadda na ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alwala daga gida ya zo wannan masallaci na Quba ya yi nafila raka'a biyu, za a rubuta mai ladan umra. Muna roƙo Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Wannan ya ka abin da ya tabbata kenan. Assalamu.